Wato jama'a, wannan shine ƙarshen magana. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya muna cewa wa'annan shugaban ƙasar da su Abbas Araghchi da sauran dai duk masu faɗa a ji, wato ɓangaren siyasa ko kuma ɓangaren cece, ɓangaren diflomasiya na ƙasa, akwai lokacin da za a neme su a rasa. To fa yanzu ga lokacin ya zo. Yau ne ake tambayar shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato Mas'ud, inda yake cewa su fa yanzu 'yan kallo ne, ba su da wani abin da za su ce game da Jamhuriyar Musulunci sai abin da Sayyid Ayatollah Khamenei ya faɗa, wato Sayyid Mustapha ya faɗa. Ba mu da wani abin da za mu faɗa ko kuma mu zartar ba tare da abin da ya faɗa mana ba. Wannan Mas'ud ne aka tattauna da shi a ɗazu-ɗazun nan, ganin yadda ake tunanin cewa za su iya ba da dama a shiga tattaunawa da ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci, tunda yanzu sun rikice ga baki ɗaya, neman sulhun suke yi ta ko ta ina, an yi banza da su. Ƙasar America ɗin ta fito ta yi ƙaryar, ta yi ƙaryar, a ƙarshe za su fito su ƙaryata su ce babu wani sulhu ko kuma wani tsagaita wuta da aka yi, kawai su akan bakan suke yi. To yau ake tambaye su, ake ganin cewa kamar su ne shine shugaban ƙasa, irin su Abbas Araghchi da dai sauran wayanda aka bari za su a diflomasiyyar ƙasa ba tare da ɓangaren sojoji ba, ake tambayar sa akan ɓangaren yarjejeniya, inda ya fito ya tabbatar da cewa fa ni kaina ɗan kallo ne a wannan tafiyar. Ya ce ni kaina a matsayina na shugaban ƙasa yanzu ban isa in zartar ba kuma ban isa in hana ba. Ya ce wane ne mai zartarwa kuma wane ne wanda ya isa ya hana? Shine ya ce Sayyid Mustapha Khomeini, Ubangiji Allah ƙara masa lafiya da arziki da kuma nisan kwana. Inda ya ce a yanzu haka maganar da ake yi, shi kanshi a yanzu ya kira shi, ya ce su yi waya ma wahala yake mai. Ba wai magana su yi magana ba ko kuma ya je ya same shi su tattauna ba, a waya ma wahala yake mai ya same shi a waya. Ya ce kuma ana tafiyar da ƙasa daidai yadda ya kamata, inda ya ce su kawai 'yan kallo ne da kuma 'yan aiki. Su ɗin 'yan kallo ne da 'yan aiki, ba za su iya hanawa ba kuma ba za su iya sawa ba, sai abin da Sayyid Mustapha Khomeini ya faɗa kuma sai abin da ya aiwatar. Kuma duk abin da ya faɗa musu, duk abin da ya faɗa, ya ce ko ya faɗa musu ko ya turo musu, kawai sun riga sun yadda za su yi mubaya'a, ba su da wani abin da ya rage musu illa mubaya'a. Ƙasar American sai a mutu. A daidai lokacin da ƙasar America take so ta raba hankalinsu biyu ko kuma ta yi tunanin cewa su su zo a yi sulhun a rabu da wa'ancan, tunda su a faɗansu su ba sa son a zauna lafiya, 'yan rigima ne, kuma ba haka ba ne ba. Ita ƙasar America abin da ta rasa ganewa, abin da suka rasa fahimta, ya za a yi ka zo gidana ka kashe uwata, ka kashe ubana, ka kashe 'ya'yana, ka talauta ni, kuma ka yi tunanin cewa akwai lokacin da za mu zo mu zauna da kai, wai mu zauna teburi ɗaya, wai mu yi magana sulhu da kai? Wannan tunanin har yanzu abin da ƙasar America ta rasa, saboda tana yi wa ƙasashe da yawa kuma tana cin nasara, sai ta ɗauki Jamhuriyar Musuluncin kamar sauran ƙasashen ne, bata san ita kuma muricin kan dutse ba ne, bata shirya ba sai da ta fito. Duk irin wannan barazana ana maka saboda an fi ƙarfin ka ne. To idan ka tabbatar da cewa ka taki abin da kake ganin cewa zai kare kafa, kaga bayan da za ka yi ka zauna da makiyinka wanda ya kashe uwarka, ya kashe ubanka, kuma ka yi tunanin cewa za ku zauna wai har ku shirya, har ku yi zaman yarjejeniya, baka da makiyi kamar shi. To yau ga Mas'ud nan ya fito ya tabbatar da cewa shi kansa a yanzu ba shi da ikon da zai ga Sayyid Mustapha, ba shi da iko a matsayin na shugaban ƙasa. Kuma a hakan duk abin da Sayyid ya faɗa suna bin doka da oda kuma suna biyayya. Duk abin da ya yi normal, ya ce kai a cikin 'yan kwanakin nan ma fa duk abin da Iran take tafiya tana tafiya da umarninsa ne, ba fa da umarnin shugaban ƙasan ba. Ya ce duk abin da kuke gani yana tafiya, yana tafiya da umarninsa ne, ba wai da umarni na ba. Ni kaina idan an ce min in yi, da gudu nake kuma yanzu in tsuguna in yi biyayya. Kun ga itimis an mai da ƙasar America mahaukaciya, bata san me take ba. An ce mata wannan ne shugaban ƙasa, wannan ne dan majalisa, wannan ne ministan tsaro, wannan ne ministan wakilai, wannan ne ministan kasuwanci, wannan ne duka an riga an tsara ne. Ba san da cewa su kansu sai an ce musu su yi za su yi ba, idan an ce musu kai su yi ba sai su yi ba, kuma suna kan biyayya kuma suna bin jagora. Ubangiji Allah kare Jamhuriyar Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana munafukan musulmai da kuma waɗanda suka sa musuluncin a gaba, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Ya gama magana shugaban ƙasa.